أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه السادة المجاهدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A darasinmu da ya gabata muna bayani ne akan mahimmancin wato karanta Alƙur'ani ko kuma mahimmancin haddan Alƙur'ani ga saurayi a musulunci. Duk wani saurayin da bai sa kansa ya haddace Alƙur'ani ba ko kuma bai samu rabonsa a cikin Alƙur'ani ba, lalle ya yi hasara babba a rayuwansa. Kuma mun yi bayani akan cewa bayan luzum na tilawan Alƙur'ani, mun ce hadda da Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana cewa Allah maɗaukakin sarki ma yana da dangi. Sahabbai suka tambaye shi sun ce, a Allah yana da dangi kamar ya? Ya ce ai mahaddatan Alƙur'ani wa'inda kullum suna tare da Alƙur'ani su ne dangin Allah, ma'ana suna tare da maganan Allah, shi yasa Annabi ya kwatanta su da dangin Allah. To mun ce malamai sun ce ba lalle ba ne sai wanda ya haddace Alƙur'ani ga baki ɗaya ba zai samu wannan matsayin. Ko da ka haddace wasu ajiza ne daga cikin Alƙur'ani kuma kana ta'abbudi da su, ranar lahira za ka samu wannan matsayi ɗin. Sai dai wanda ya haddace Alƙur'ani ga baki ɗaya shi zai fi daraja a wajen Allah, shi zai fi daraja a cikin aljanna, tunda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce za a ce wa mahaddacin Alƙur'ani ko kuma za a ce wa makarantan Alƙur'ani: اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. Ka karanta Alƙur'ani kuma ka hau matakala na daraja a cikin aljanna. Kana karanta aya kana ƙara daraja. Kuma za a ce maka ka yi tartili, ka karanta Alƙur'ani karatu mai kyau kamar yadda kake yi a duniya, da haƙƙinta da mustahiƙinta za ka bata wannan karatun. Haka nan Annabi ya ce matsayin kaɗin nan yana daidai da iya ayoyin da ka haddace, iya matsayin da za ka samu aljanna. Ma'ana wanda ya haddace Alƙur'ani babu wani matsayi a cikin aljanna da Allah ba zai bashi ba. Duk matsayin da Allah zai ba mahaddata masu haddan Alƙur'ani shi zai samu. To kuma muka ce Alƙur'ani, Maulana Sheikhul Islam Sheikh Sharif Ibrahim Salih Husaini radiyallahu anhu ya ce Alƙur'ani wannan malamai suna ce misalinsa misalin zuma ne a cikin tukunya. Haka mahaddacin Alƙur'ani yake, ba zai iya buɗe wannan tukunyan nan ya ɗanɗana wannan zuman ba sai ya karanta ilimi. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam a wani hadisi yana cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi. Ko da shike malamai suka ce ilimi da yake farilla ne akan musulmai ɗin nan shine al'ilmu bil wajibat, musamman ma ilimin da mutum zai saukar da shi alfarayat al'ainiya, abin da kai ne za ka yi ba zai yi a yi maka ba, kamar ilimin yaya za ka yi ɗahara, yaya za ka yi sallah, yaya za ka yi azumi da sarki da sauransu da alwala. Wa'annan dukansu ilimi ne wanda wajibi musulmi zai san su, saboda ba zai yi mutum ya yi ibada da jahilci ba. Ko sallah, Annabi alaihi salatu wassalam da sahabin nan ya zo ya sallah kusa da shi da bai yi ta da ilimi ba, ya kammala ya zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam, Annabi ya ce mishi: izhab fa salli fa innaka lam tusalli. Ka je ka yi sallah, kai kwata kwata ma baka yi sallah ba, saboda ya yi sallan ne da jahilci, babu ilimi a ciki, babu itmi'inan, babu itidal, babu farilloli, babu fatiha, babu dai abin da ake so a cikin sallah. Shi yasa Annabi ya nuna mana a nan cewa ko ibada ma idan mutum ya yi ta babu ilimi, to lalle wannan ibada kaman ma mutum bai yi ta ba. Shi yasa ya ce mishi: izhab fa salli fa innaka lam tusalli. Mutumin nan ya je ya maimaita sau uku. A ƙarshe Annabi alaihi salatu wassalam da mutumin ya zo ya ce wa Annabi: fa wallazi ba'asaka bil haqqi nabiyyan la uhsinu ghayrahu, Ni ban iya wani sallah bayan wannan ba. Shine Annabi ya kwatanta mishi yadda ake sallah. Mun karanta wannan hadisi a majalisinmu da muka yi akan muhimmancin wato kula da sallah. To ilimi, musulmi idan ya mutu aka kai shi alkabari, dukkan wani harka da zai ƙara maka wani lada, idan ka je can account ɗinka yana buƙatan ƙarin lada saboda ka haye, babu wani aiki da zai kai maka lada kai kana cin alkabarinka, illa abubuwa guda uku da Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana mana su, kamar yadda Muslim ya kawo shi a sahihinsa, inda Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa: iza mata Ibnu adama au iza mata al-insanu inqata amaluhu illa min salas. Idan mutum ya mutu, ayyukan shi gabaki ɗaya za su saya na duniya. Shi da yana ƙasa, yana cikin alkabarinsa, ko da yana buƙatar lada ne ma, babu shi, babu inda zai samu lada. Annabi ya ce sai dai abubuwa uku su ne idan mutum ya yi su, ko yana cikin alkabarinsa, lada yana tafiya masa, ko da la qaddar Allahu, ko da account ɗin shi bai cika ba. Account, abin da ake nufi da shi a nan shine mizani na skeli. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ranar lahira idan aka tayar da mutane, za a kawo mutane, kowa za a nuna musu iya ayyuka da suka yi. Babu wani abin da Allah zai ɓoye maka. In ka yi aiki na alkhairi ne, za ka same shi. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara. Idan mutum ya yi aiki na sharri ne, zai same shi. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara wa wajadu ma amilu hadira wa la yazlimu rabbuka ahada. Sai dai kuma ma'auni shine mizani. Allah ya ce idan aka zo wajen mizani, za a ɗauki ayyuka da muke yi a nan duniya na alkhairi, za a aje shi a sikeli, na sharri ma za a aje shi a sikeli. Idan sikelinka na lada ya yi nauyi, to ka kuɓuta, ka tsira, masaukinka shine aljanna. Idan kuma mutum sikelinsa na zunubi ne ya yi nauyi, na lada ya zama ba shi da nauyi ko kuma ya zama empty, ba shi da masauki mutumin nan, wal iyazu billah, sai wutan jahannama. Shi yasa Allah madaukakin sarki yana cewa: fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya. Duk wanda mizaninsa yayi nauyi da ayyukan alkhairi, to lalle shi yana cikin wata rayuwa ce wanda shi ma ya yarda da ita, Allah ma ya yarda da ita, ita ce aljanna. Wa amma man khaffat mawazinuhu, amma wanda sikelinsa na lada bai yi nauyi ba, ma'ana sikelinsa na zunubi ne ya rinjaye na lada, to Allah ya ce fa ummuhu hawiya, mutumin nan lalle masaukinsa wanda an kwatanta ta da sunan uwa ita ce hawiya, suna ne na wutan jahannama. Allah ya ce wa ma adraka ma hiya, shin ko kai ka san menene hawiya ɗin nan? Ita ce Allah ya ce narun hamiya, wuta mai zafi, zafin ma wato mai tsanani. Saboda haka mutum yana buƙatan sikelinsa na lada ya yi nauyi. To shine Annabi alaihi salatu wassalam ya ce abubuwan da za su ƙara maka lada ko kana cikin kabarinka su ne guda uku. Na farko shine ya ce sadaqatin jariya, mutum ya yi sadaka jariya, ka gina masallaci ana sallah a ciki, ka yi ka tona rijiya ana shan ruwa a ciki, ka gyara titi mutane suna bi, ka yi dai aiki na alkhairi da musulmi suna amfana da shi ko kuma mutane suna amfana da shi. Saboda Allah Maɗaukakin sarki ba lalle ba ne sai ka yi aiki ga musulmi kaɗai ka samu lada a wajensa ba. Dukkan makhluki in ka yi masa kirki, Allah zai baka lada, ko ɗan adam ne ko da ba ɗan adam ba, ko musulmi ne ko ba musulmi ba, tunda kai kayi ne saboda Allah, Allah zai baka ladan. Shine ana ce mutane su kashi biyu ne: akwai ɗan uwanka a musulunci, akwai kuma ɗan uwanka a halitta. Ko da addinin ku ba ɗaya ba, ɗan uwanka ne, yaron Adam alaihi salam. Ai Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana mana cewa akwai wata, a wani riwaya kuma ya zo da sifan namiji, da ya zo ya fita ma baghiyan ne saboda zai je aikin fahsha, amma da ya zo rijiya ko kuma ta zo rijiya, kamar yadda ya zo a riwayat, ta zo wajen rijiya tana jin ishirwa, ta sauka ta sha ruwa, ko kuma ya sauka ya sha ruwa.
Da ya fita sai ya ga kare yana bakin rijiya, yana jin ishin ruwa, yana lasan ƙasa don sabon ishi. Ya ce, lalle wannan karen nan abin da ya same ni ya same sa. Ya koma ya shiga cikin rijiya, ya cire masa ruwa ya bashi. Annabi ya ce saboda wannan abin da ya yi, Allah ya sa shi aljanna, ya gafarta mishi. Saboda haka dukkan wani abu da mutum zai yi shi na alkhairi, mutane za su amfana da shi ko kuma halittun Allah za su amfana da shi, ana kiran shi sadaka jariya, ladanka zai same ka. Abu na biyu, Annabi ya ce au ilmin yuntafa'u bihi, ko kuma ilimi ne ka je ka yi karatu, ka karanta Alkur'ani, sai ka zo ka koya wa mutane. Wannan ilimi ne, kuma shine ilimi da ya fi daraja, tunda ilimi yana nan kashi-kashi, amma Annabi alaihi salatu wassalam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, wanda ya fi ku daraja a wajen Allah shine wanda ya karanta Alqur'ani kuma ya koya wa mutane. Hadisin Usman bin Affan da ya zo a cikin Sahih. To, ko kuma wani ilimi ne na ibadat, ilimin fiqhu, ilimin miras, ko ilimi ne na marifa na tauhidi, ko kuma ilimi ne wanda zai amfanar da al'umma a duniya, ilimin duniya ne amma zai amfanar da musulmai saboda biyan bukatunsu ko kuma kare musu haƙoƙinsu. Duka ilimi ne idan kai ka yi shi saboda Allah, ka koya wa mutane, muddin ilimin nan ya kasance ilimi ne mutane za su amfana da shi ta hanyar da Allah yake so, sadaka jariya ne, za ka samu ladanka. Au abu na uku, Annabi ya ce waladin salihin yad'u lah, kana da yaro salihi zai yi maka addu'a. Shine mun ce lalle iyaye ya kamata a nan za su kula da tarbiyyar yaransu, saboda in ka sa yaro a makaranta ya yi karatu, ya karanta Alkur'ani, ya zo ya karanta ilimi, ba zai yi a ce yaron nan ya manta da kai ba. Akalla dai kowane sallah ko kuma kowane rana ko kowane sati sai ya yi maka addu'a. Saboda haka idan mutum bai sa yaronsa a tarbiya da Allah yake so ba, ai da farko ma ya hana kansa ne alkhairi. Wannan addu'an nan da ɗa zai yi maka, ina zai samu kai baka bashi tarbiya mai kyau ba? Saboda haka ‘yan uwa musulmi, ya ‘yan uwana samari, wannan daman nan da Allah ya bamu na ƙurciyarmu da ƙarfinmu nan, mu yi ƙoƙari mu nemi ilimi da shi. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce idan mutum yana son lada ne a wajen Allah ma, ya tabbata a hadisi sahihi, Annabi alaihi salatu wassalam yana ce fadlul ilmi khairun min fadlil ibadati wa khaira dinikum alwara. Falalan ilimi a wajen Allah ya fi falalan ibada. Mutum ya ɗauki ɗansa ya kai shi ya je ya karanta Alƙur'ani, ya je ya karanta hadisin Annabi, ya karanta ilimi, ko kuma saurayi ya sa kansa ya je ya karanta Alƙur'ani, ya je ya karanta ilimi. Annabi ya ce falalan shi a wajen Allah ya fi falalan ibada. Ka zauna a gida ka rufe ƙofa a kanka ka yi ibada, neman ilimi ya fi shi daraja. Wannan ko mutabiqun da hadisin nan da jiya muka karanta na Abi Zar, wanda ya zo a cikin Sunan Tirmizi. Maulana Sheikhul Islam ya kawo shi a cikin littafinsa na Aljawahir Alhisan, inda yana cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce la an taghdu fata'lama aya min kitabillahi khairun laka min an tusalli 100 rak'a, wala an taghdu fata'lama baban min abwabil ilmi umila bihi aw lam yu'mal khairun laka min an tusalli alf rak'a. Kaga wannan misali ne zahiri. Ka je ka nemi aya ɗaya na Alƙur'ani ka karanta ta, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce matsayinta a wajen Allah ya fi matsayin ka sai ka yi sallah raka'a 100. Ka je ka samu ilimi, wato ka fahimci Alƙur'ani nan da ka karanta shi, shi ma Annabi ya ce matsayin shi, ko da ilimin nan an yi aiki da shi ko ba a yi aiki da shi ba, lalle a wajen Allah matsayin shi ya fi darajan ka saya a gida ka yi sallah raka'a 1000. Ma'ana malamai suka ce abin da ya sa hakan, saboda ilimi amfanin shi ba zai saya a kanka ba, kai za ka amfana, makwabta za su amfana, ɗalibai za su amfana, musulmi ga baki ɗaya za su amfana. Shi yasa ladansa ya zama yana da yawa. Sallah ko abu kai ne za ka amfana da shi, Sai dai Allahumma in kayi wa wani addu'a a cikin sallah ya samu ya amfana, amma in ba haka ba, ai ba wanda zai yi sallah kuma a rubuta ladan ma wasu. Saboda haka duk abin da za ka yi al'umma za ta amfana da shi, lalle a wajen Allah matsayin shi ya fi abin da za ka yi wa kanka kai kadai. Saboda Annabi ya ce khairun nasi man yanfa'un nas, wanda ya fi daraja a cikin mutane shi ne wanda yake amfanan mutane. Ko kuma Annabi ya ce akwai wasu mutane dama Allah ya halicce su, ya yi su ƙofofin alkhairi ga al'umma. Wayannan mutanen su ne mutanen aljanna, kamar yadda ya zo a hadisi yana ce inna minan nasi nasan ja'alahumullahu mafatiha lil khairi wa maghaligha lil shar, fatuba liman ja'alahu Allahu miftahan lil khairi wa tuba liman ja'ala Allahu mafatiha al khairi ala yadayhi. Wa minan nasi nasan ja'alahumullahu mafatiha lil sharri wa maghaligha lil shar, fawailun liman ja'alahu Allahu miftahan lil sharri wa mighlaqan lil khair. Annabi ya ce akwai wasu mutane dama Allah ya sanya su su mabuɗi ne na alkhairi, sun je sun karanci Alkur'ani suna koya musulmai, su mabuɗi ne na alkhairi, sun karanta ilimi suna yaɗa shi ga musulmai. Kuma su Allah ya sanya su dukkan kofin alkhairi su masu rufewa ne, suna koran jahilci, suna koran ayyuka wanda Allah baya so, wato ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar li sababi ilmihim. Lalle Annabi ya ce wayannan mutanen tuba lahum, lalle Allah ya sanya tuba ɗin nan tasu ce. Malamai sun ce tuba wata bishiya ce a aljanna, tana nan a gidan kowane mumini, amma ainihin wato jijiyonta ko kuma asalinta yana gidan Annabi alaihi salatu wassalam. Wasu kuma suka ce a tuba lahum, sun ji daɗi, su mutanen aljanna ne. Duka dai ma'ana ɗaya ne, idan sun ji daɗi suna cikin aljannan ma wannan bishiyan tana gidansu. Amma wasu mutane Allah ya sanya su su mabuɗin sharri, ya sanya sun zama mabuɗin sharri, dukkan abu na sharri suna ciki. In an ce abin da Allah baya so ne ana yi anguwa, su ne suna kan gaba. Caca ne, sata ne, tayar da bori ne, faɗa ne, gulma ne, su ne suna kan gaba. Su wainan su ne ana kiransu mafatihal shar. Ya kamata musulmi ya kula, ya binciki kansa, ya tabbatar da cewa shin shi yana cikin wayan da Allah ya sanya su mabudin alkhairi ne, ko kuma yana cikin wayan da sun kasance su ne mabudin sharri. Tunda in kaga ana fitina anguwa kana kan gaba ko kuma kana ciki, ana tashin hankali kana kan gaba kana ciki, to kai da kanka za ka iya zartarwa hukunci ma kanka akan cewa kai wannan mabudin sharri ne. Idan kuma an ce aikin alkhairi ba sa wajen, ko kuma in mutane suna alkhairi suna hana su ma, wa'annan mutanen Allah, Annabi ya ce wailun, Allah ya tanada musu azaba mai tsanani. Malamai suka ce wailun ɗin nan, wasu sun ce wato wata rijiya ce ta wuta a cikin wutan jahannama tana da azaba. Wasu kuma sun ce a wadin ne, wato wani rafi ne na wutan jahannama, da wutan jahannama ma tana jin tsoronsa, kullum tana ce ya Allah ka kare ni daga sharrin azaban wail. Da wail da alghai fa sawfa yalqawna ghayya, dukansu wato malamai sun yi maganganu irin wannan akan su. To lalle musulmi a nan ya kamata zai yi aiki da hankalinsa, kamar yadda Sayyidina Umar bin Khattab ya ce hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku binciki kanku kafin a fara bincikanku. Idan ka ga kanka kana wannan hanya, ka gode wa Allah, ka shi gaba da shi. Idan mutum kuma ya ga kansa yana hanyar da ba shi da ke, wal iyazu billah, maza maza ya koma ya tuba ga Allah, ya ɗauki hanyar da Allah yake so, ya je ya karanta ilimi. Ya zo a hadisi Annabi alaihi salatu wassalam ya ce akwai wasu mutane da Allah baya son su, babu girma, babu bala'i, babu wata musiba da girmanta da jalalanta ya kai a ce kai Allah baya son ka. Saboda waliyan Allah salihai, bayin Allah, dukkan wahala da suke sha a duniya suna neman yaddan Allah ne, suna neman Allah ya sanya su a cikin da'irar masoyarsa, ba sa son Allah ya sanya su a cikin da'irar makiyarsa. Shine Annabi ya kwatanta wasu mutane, ya ce mutumin da ya zama wannan ne halinsa a rayuwarsa, to ya sani fa shi yana cikin maƙiyan Allah. Wannan hadisin nan hadisi ne da Maulana Sheikhul Islam ya kawo shi a littafinsa na Manahijul Itqan. Yana cewa: "Inna Allah yubghidu kulla ja'zariyin jawazin sakhabin bil aswaq, jifatun bil laili wa himarun bin nahar, alimun bi umuri duniya wa jahilun bi umuri al-akhirah." Annabi ya ce Allah baya son mutumin da a rayuwansa wayannan sifofi suna jikinsa. Ya rage ga mutum shine zai zauna ya kula, ya ji wayannan sifofin suna jikinsa ne ko babu. Duk wayanda sifofin nan sun tabbata a jikinsa, to lalle Annabi ya ce wannan mutumin nan Allah baya son shi. Inna Allah yubghiduhu. Sai Annabi ya ce, wato mutumin da ya kasance kullum halinsa yana da tsanani, mu'amala tsakaninsa da mutane akwai tsanani, a kasuwa in zai yi kasuwanci da mutane kamar yadda ka san faɗa ne ake yi, haka nan kuma ya kasance jawas akul, ba shi da buri sai cin abinci, ya ci yanzu ya sha, an jima ma ya ci ya sha. Sa'an nan kuma idan ya ci abinci ya cika ciki, ba shi da abin da yake yi. Annabi yake sahab, wato mai tayar da murya ne a kasuwa. In ka ji a kasuwa an tayar da hankali, ka ji murya sama, to za ka ji nashi ne, ba zai yiwu ba, wallahi sai an yi kaza. Lalle wannan mutumin nan, Annabi ya ce, wato kuma a cikin sifofinsa ya ce mutumin nan jifatun billail, idan ya zo ya faɗi a gida, Annabi ya ce mushe ne kawai, babu shi, babu magana ya tashi ya yi qiyamul layl. Wa himarun bin nahar, da rana kuma in ya fita aiki kamar yadda ka san jaki haka, ba shi da hikima a lamuransa, ba shi da fahimta, ba shi aiki da hankali da Allah ya bashi. Duk abin da ya gani a gaban shi ne zai yi, faɗa ne, fitina ne. Idan ko ayyuka na ƙarfi suka tashi ma, shi lokacinsa duka ya ba ma duniya ne kawai. Annabi ya ce mutumin nan alimun bi umuri duniya, idan an ce maganan duniya ne, shi alimi ne, dukkan ilimin zamani ya iya. Ka ɗauka daga kimiyya da fasaha zuwa likitanci, zuwa injiniyarin, zuwa sauran ababe da ilimi na duniyan nan kakab, babu wanda ya kai shi. Wa jahilun bi umuril akhirah, amma idan aka ce lamarin lahira ne, ma'ana lamarin addinin Musulunci, sallah wannan bai santa ba, amma wai shi musulmi. Wannan mutumin, Annabi ya ce duk wanda sifofin nan sun tabbata a jikinsa, to lalle Allah baya son shi. Malamai suka ce idan Allah ya ce inna Allah yuhibbul muhsinin, ma'ana ba zai azabtar da su ba, zai sa su aljanna. Amma idan ya ce la yuhibbu, ma'ana Allah baya son su, ba zai sa su aljanna ba. Ina zai kai su? Zai kai su wutan jahannama, wal iyazu billah. Wannan hadisin nan kadai ya ishe mu darasi, musamman ma mu samarin zamanin nan. Ba wai za mu ce Annabi alaihi salatu wassalam ya hana mu makaranta ilimin zamani ba. Hikiman da take a wannan hadisi shine Annabi alaihi salatu wassalam ya bayyana mana cewa mutum musulmi Allah ya kawo shi duniyan nan saboda ibada. Duk wani abin da zai biyo bayan ibada ne, abu ne wato ya zo rakiya ne kawai, ba shine ainihin purpose ɗin ba. To me yasa kai an kawo ka saboda ibada, ka zo ka zama alimin dukkan ilimin duniya ka sani na zamani, in ka kwanta bacci babu kai babu ibada, in ka je kasuwa ba da rana kaman jaki, ba ruwanka da addininka, Kana nema ka je ka ci, ka je ka yi faɗa da wannan, ka kori wannan, ka ɓata lokaci duka, sa'an nan baka da ɗabi'o'in da addini ya faɗa masu kyau. To lalle ai an ka ce kuma aikin addini kai baka san komai ba, lalle wannan mutumin bai yi abin da an kawo shi saboda shi ba. Allah yana cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lalle ni ban halicci 'yan adam da aljanu ba, ko kuma ban halicci aljanu da 'yan adam ba fashe su yi min ibada kawai. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Ba na neman wani arziki daga wajensu, sa'an nan ba na neman wato su nema mini wani abin da zan amfana da shi, ko na abinci ko na wannan haka ba. To kai kuma ibadan da an nema a wajenka ka barta, ka zo kuma abin da ba a nema a wajenka ba rayuwanka duka ka bashi, ta yaya Allah zai so ka? Ba zai yiwu ba. Saboda haka yan uwa samari, mu yi amfani da daman da Allah ya bamu, mu kula da ibadanmu, mu gyara ɗabi'o'inmu, kuma mu fahimci addininmu. Duk lokacin da mutum ya zama babu fahimta a addinin shi, bai san yadda zai yi bautawa Allah Maɗaukakin sarki ba, to lalle ya sani shi mutumin nan yana cikin mishkila. Ya zo a hadisi, Sayyidina Abu Darda yana zaune a Dimashq. Wani bawan Allah ya zo ya shiga wajensa, ya ce mishi, ya Abu Darda, ni na zo wajenka ne saboda ina son in karɓi ilimi. Na ji an bani labarin cewa kana da wasu hadisai da ka karɓa a bakin Annabi alaihi salatu wassalam, kuma kana koya wa mutane. Shi yasa ni ma na zo har Dimashq, Sham wato Syria, na zo saboda in karɓi wannan ilimin. Sai na Abu Darda ya ce mishi, yanzu baka da wata tijara da ta kawo ka zo nan wajen sai neman wannan ilimin ne? Ya ce mishi, wallahi babu wata tijara da ta kawo ne, ba ni da wani buƙata da ya kawo ne, na zo ne kawai saboda in zo in karɓi ilimi a wajenka, in karɓi hadisin Annabi alaihi salatu wassalam da kana bayarwa mutane. Sayyidina Abu Darda ya ce da shi, fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul man salaka tariqan yabtaghi bihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna. Ya ce na ji Annabi ya ce duk wanda ya ɗauki wani hanya, wannan hanyar nan ya ɗauke shi ne saboda zai je ya nemi da shi ilimi, to lalle wannan hanyar nan da ya ɗauka Allah zai sauwaka mishi da wannan hanyar, zai sauwaka mishi hanyar da zai sa shi aljanna. Wannan kuma mutabiqun li hadis Abi Huraira da ya ce Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Yace Annabi yana cewa duk wanda ya ɗauki wani hanya yana neman ilimi, lalle Allah zai sauwaka mishi da wannan hanyar nan da ya ɗauka, Allah zai sauwaka mishi hanyar da zai kai shi aljanna. Sai Sayyidina Abu Darda ya ci gaba da ce masa, wa innal mala'ikata la tadau ajnihataha ridan bima yasna. Wa innal mala'ikata la tadau ajnihataha li talibil ilmi ridan bima yasna. Ya ce mala'iku don sabon yadda da abinda mai neman ilimi yake yi suna saukan mishi da fuka-fukai ƙasa haka, su girmamar da shi, su nuna mishi cewa lalle abin da yana yi ɗin nan Allah ya yadda da shi, su ma sun yadda da shi. Annabi ya ce mishi haka, duk wanda ya ɗauki hanya da zai nemi ilimi da shi, Allah zai sauwaka mishi hanyar da zai sa shi aljanna. Sa'an nan ya ce mala'iku kuma suna girmamar da ɗalibin ilimi idan sun gan shi, suna saukar da fukafukinsu ƙasa saboda su nuna mishi sun yadda da abin da yake yi. Wa inna ɗalibal ilm la yastaghfiru lahu Man fi samawati wa man fil ardi hatta al-hitanu fil bahr, wa fi riwaya hatta al-hutu fil ma. Annabi ya ce wanda zai fita neman ilimi, wanda zai fita ilimi, wanda zai yada ilimi wa mutane, mala'iku suna masa istighfari, halittun da suna sama suna masa istighfari, halittun da suna ƙasa suna masa istighfari. Annabi ya ce dukkan halittun duniya suna masa istighfari, suna neman gafara daga wajen Allah, Allah ya gafarta mishi wannan mutumin. Ina ga lokaci yayi, sai a darasinmu na gaba insha Allah za mu ɗaura bayani akan wannan hadisi, mu kammala shi mu ci gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.